أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله عدد ما في علمك، صلاة دائمة بدوام ملكك إلى يوم تبعثون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna mana fata na alkhairi a cikin wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rasul. Maudu'inmu yau matsala ce akan wato Ibn Taymiyyah, yadda ya saba wa shugabannin musulunci da addinin musulunci gaba ɗaya. Akwai littafinsa wanda ake ce da shi Qa'idatun Jalilatun fit Tawassuli wal Wasila. A cikin wannan littafinsa, shekhunsu, Shekul Islam nasu na Wahabiyawa, Ibn Taymiyyah, yake cewa a yayin da yake bayyana manufarsa, a yayin da yake bayyana aqidarsa, a yayin da yake kore tawassali da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan kabarinsa, Ibn Taymiyyah dama mutum ne mai falsafa, mutum ne maƙaryaci, mutum ne wanda babu wanda zai gane irin alamominsa sai dai malamai waɗanda suka kai suka kawo, musamman ma a jihar Borno. Allah ya saka da alkhairi a Sheikh Shatima Doktor, babu wanda yake fahimtar Ibn Taymiyyah da irin alamominsa na rashin kunya da kawo addinin musulunci matsala, ba wanda yake fahimtarsa irinsa. Ibn Taymiyyah mutum ne wanda ya kasance ba za ka iya gane shi da wuri ba in ba zurfin tunani ne da kai a cikin littattafansa ba. Wato akwai hikiman da yayi yake so ya kore tawassali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kabarinsa. Sai ya zo da bayani a cikin wannan littafinsa Qa'idatun Jalilatun fit Tawassuli wal Wasila. Yace kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama yubtaluna bi anwa'il balaya ba'da mautihi. Sahabban annabi sun kasance yubtaluna, ana ya'ani a nan ya ce sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ana jarraba su, Allah yana jarraba su bi anwa'il balaya, da wasu alamomi, nau'i na bala'i, ba da mautin nabi sallallahu alaihi wasallama, bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Fataratan bil jadbi, wani lokaci kuma Allah yakan iya jarraban sahabbai da fari, rashin ruwa. Ibn Taymiyyah har ya zuwa inda yake faɗar ra'ayinsa yake cewa ko da a ce an samu fari, babu ruwa, sahaba sun shiga jarrabawa, amma duk da haka a wancan zamanin ma walam yakun ahadun minhum ya'ti ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, babu ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya tashi ya je kan kabarin annabi ya yi tawassali da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya ce fa yaqulu nashku ilayka jadba zaman, babu wanda ya je ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, muna tawassali da kai, mun kai kukanmu ya zuwa ga Allah, muna kamun kafa da kai ya Rasulallah, Allah ya biya mana bukatunmu, muna cikin fari. Babu sahabin da ya je ya faɗi haka, in ji Ibn Taymiyyah. Hatta ya jingina maganan zuwa tawassali da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ibn Taymiyyah ya ce bal hadha min al bid'il mustahdatha, wannan yana daga cikin bid'a ƙirƙirarriya, sabon abu ne wanda ba shi da tushe, allati lam yastahibbaha ahadun min a'immatil muslimin, wanda babu ɗaya daga cikin shugabannin musulunci wanda ya yadda da hakan. Ba su so ba, jagororin musulunci ba su so a je kan kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam ai tawassali da shi ba. Ibn Taymiyyah ya ce tawassali akan kabarin annabi fahiya bid'atun, yin hakan bid'a ce, wahiya dalala, yin hakan kuma wato bata ne, bittifakil muslimina, da ittifaki na musulmai.
Ma'ana musulmai sun haɗu akan cewa duk wanda ya je kan kabarin Annabi ya yi tawassali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin ya aikata biɗa, kuma sahabbai ba su yadda da hakan ba, inji Ibn Taymiyyah. Kuma babu wanda ya taba yin hakan a zamanin manzon Allah, a zamanin sahabbai babu sahabi da ya taba yin hakan. To sai muka ce idan yanzu mu muka bada ansa, wani zai ce a'a, amsan bai yi ba. Shine muka ce to bari mu koma ya zuwa ga limaman hadisai guda biyu daga cikin waɗanda shi Ibn Taymiyyah ɗayan almajirinsa ne ma, Ibn Kasir. Ibn Kasir ne ya kamata ya bashi ansa. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ba yi ba, an yi a zamanin da sahabban suke raye? Tunda shi cewa yayi a cikin bayanansa, walam yakun ahadun minhum ya'ti ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya'ni as-sahaba. Sahabban Annabi babu ɗaya daga cikin su wanda ya tashi ya je kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tawassali da Annabi, inji Ibn Taymiyyah. To anan tambayar shine, ga Ibn Kasir a cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, littafinsa Ibn Kasir ya kawo hadisin Abi Salih Sammani, shi kuma daga Maliki Dari. Shi kuma Maliki Dari sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace asaban nasa kahtun. Kalmar kahtu da kalmar da Ibn Taymiyyah yayi amfani da shi, jadbi ɗinnan, duk kalma ma'anansu ɗaya ne, duka ana nufin rashin ruwa. Mutane rashin ruwa ya shafe su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a zamanin Umar kai bin Khattab radiyallahu an. Asaban nasa kahtun fi zamanin Umar bin Khattab. To a yayin da mutane rashin ruwa ya same su a zamanin Sayyidina Umar, faja'a rajulun ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya je kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, faqala ya Rasulullah, yace ya ma'aikin Allah, istasqillaha li ummatika, ka roƙa wa Allah, mutanenka suna cikin wani yanayi, fa innahum kad halaku, alhalin yanzu haka sun kusan su halaka saboda rashin ruwa. Tawassali akai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutumin da ya je kan kabarin Annabi yayi tawassuli da shi, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan sahabin da ya je tawassali da Annabi, fa'atahu rasulullahi fil manami, Annabi ya zo masa a cikin bacci alayhi salatu wassalamu, sai ya ce da shi, i'ti Umara, ka je gun Sayyidina Umar, fa aqri'uhu minni salam, ka ce masa ina gaishe shi, ka karanta masa sallama ta, ka ce ina gaishe shi, wa akhbirhu, sannan ka bashi labari, ka ce da shi annakum musqauna, lalle ku za a shayar da ku nan ba da jimawa ba. Wa kullahu, kuma ka ce wa Sayyidina Umar, alkaisa alkaisa, ku nutsu ku nutsu, ba da gaggawa ba, nan take Allah subhanahu wata'ala ba da jimawa ba zai shayar da ku, tunda an zo an yi tawassali da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To anan an samu hadisi ƙarara cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, an je kan kabarinsa an yi tawassali, kuma an nemi agaji, kuma manzon Allah an gan shi a mafarki. Ganin manzon Allah a mafarki kuma hadisai sun tabbatar da cewa wannan ja'izi ne. Man ra'ani fil manami faqad ra'a al-haqqa, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza, man ra'ani faqad ra'ani. Waɗannan hadisai sun tabbatar da cewa ana ganin Annabi a mafarki. Wanda ya ga Annabi a mafarki sahabi ne. Wanda ya rawaito hadisin Ibn Kasir ne a cikin Bidaya wan Nihaya. Sannan kuma abin ya faru ne a zamanin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kuma an je an gaya masa, mutumin ya je, shi sahabin da ya yi mafarki da manzon Allah. Fa'atar rajulul Umara, mutumin ya je gurin Umar, fa akhbarahu, ya ba Umar labari, ya ce masa gashi fa na je kan kabarin Annabi, na yi tawassali da Annabi akan rashin ruwa da yake damun mu, kuma na ga manzon Allah mafarki, ya ce in zo in gaya maka nan ba da jimawa ba za a shayar da mu. Mutumin ya zo ya gaya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Khattab ya ce, ya Rabbi, ma alu illa ma ajastu. Ya Allah, wannan abin da Mutumin nan ya yi mafarki ya tabbatu cewa lalle ya ga annabi, annabi kuma ya ba da sako aka kawo mun, ba zan juya ba, ba zan gaji ba, matuƙar abin da nake kai zan isar wa al'umma ni ma. Wannan hadisin Ibn Kathir ya rawaito shi a cikin bidayansa, isnadinsa kuma sahihi. Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari makamancin irin wannan hadisin a cikin Kitabul Istisqa'i, littafin da yake magana akan shayar da mutane ruwa. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce faqad rawa Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito da isnadi ingantacce daga riwaya shi ma daga Abi Salih Sammani ne, daga Malik Dari ne shi ma, kala ɗaya ne riwayan duka. Yace wa kana hazina Umar, shi wannan Abi Malik Dari kamar a ce hazin ɗin nan mai gadi ne. Idan aka ce mai gadi, imma ya zamanto mai gadi ne akan mukullinka, imma akan motarka, imma akan dokinka, imma akan gidanka, imma akan shagonka, mai gadi dai mai gadi ne. Shi wannan sahabi amma wanda yake kula da wani ɓangare ne na dukiyar Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab shi ko sahabi ne wanda shine ɗaya daga cikin ahadul khulafa'ir rashidin, shine a zamanin sa hakan ya faru. Wannan sahabi ya ce asaban nasa kahtun, mutane rashin ruwa ya same su fi zamani Umar, a zamanin Annabi Sayyidina Umar. Faja'a rajulun ila qabri Rabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya je kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa zakara misla hadisi Ibn Kathir. Shi ma Ibn Hajar din sai ya ambaci irin hadisin da Ibn Kathir ya ambata. Kaga an samu malaman hadisi guda biyu sun ingantar da hadisin. Sannan kuma Saifu a cikin Futuhi ya rawaito hadisin ingantacce, annal ladhi ra'a al-manama al-madhkura huwa Bilal bin Haris al-Muzani, wanda ya je kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya roƙa wa mutane sauƙi, yayi tawassali da Annabi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito masa a cikin mafarki, ya ce masa ga yadda za ku yi za ku samu ruwa. Wannan mutumin sahabi ne, sunansa Bilal bin Haris al-Muzani, ahadus sahaba, ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan a matsayinmu na musulmai, Ibn Taymiyyah za mu ce ya yi ƙarya ne ko bai yi ƙarya ba? Kaga a maganansa shi ya ce walam yakun ahadun minhum ya'ti ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya'ani as-sahaba. Farko ma cewa ya kana ashabun nabi, ya kasance sahabban annabi yubtaluna bi anwa'il balaya ba'da mautihi fataratan bil jazbi ila an qala walam yakun ahadun minhum ya'ti ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa yaqulu nashku ilayka jadba zaman. Babu sahabin da ya taba zuwa kan kabarin annabi ya yi tawassali da annabi akan wani abin da ya same su na bala'i ko imtihan. Ibn Taymiyyah a nan ga hadisai guda biyu da suke tabbatar da cewa sahabbai sun je. To maganan nan yanzu sahabbai sun je din shine gaskiya ko kuma maganan Ibn Taymiyyah ba su je ba din shine gaskiya? Ya kamata almajiran Ibn Taymiyyah su ba da ansa ga tambayoyi almatruhatu wanda muka wurgo musu. Wayannan tambayoyi daga ciki akwai, shin wannan hadisin alam yasih hadisu, hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Alam yakunil fa'ilu zalika sahabiyan, wanda ya je kan kabarin annabi ya tawassali da shi, shin wannan mutumin sahabi ne wanda ya aikata hakan ko ba sahabi ba ne? In ku sahabi ne, magana Ibnu Taymiya cewa walam yakun ahadun minhum ya'ti ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ashe maganar Ibnu Taymiya ƙarya ne. Alam yukhbiru Umar bima fa'ala, shin bai bawa Sayyidina Umar labarin abin da ya faru ba, ya aikata ba? Alam yukirrahu Umar alaihi, Umar bai ƙarfafa ba akan maganansa, bai tabbatar da maganan nasa ba ne? Umar ma yayi inkarin mutumin ne ko bai inkarin mutumin ba? Alam yakun Umar wa Bilal bin Haris mimman yuktada bihi, Umar da Bilal ba sa daga cikin wanda za a yi koyi da su ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan tambayoyi ya kamata mabiya Ibn Taymiyyah su amsa. Ibn Taymiyyah ba mutumin kirki ba ne. Ba mu taba ganin malami mai damfara irin Ibn Taymiyyah ba.
Ibn Taymiyyah ba mutumin Allah ba ne, bai shirye da mutane kan hanya gaskiya ba. Ibn Taymiyyah ya tsani addinin musulunci ya ci gaba. Innal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ɗin nan su yake karfafawa a cikin maganganunsa gaba ɗaya. Baya ƙarfafa almu'minuna wal mu'minatu awliya ba'dhum awliya ba'd. Ibn Taymiyyah baya ƙarfafa waɗannan. Ibn Taymiyyah mutum ne wanda ya kasance a cikin falsafansa ba za ka iya kama shi ba. Ba za ka iya kama shi ba. Sai dai malaman da suka yi zurfi a cikin tunani a cikin littattafansa. To waɗannan dalilai da aka kawo, dalilai ne wanda sun isi mutum ya ɗauki hujjan cewa Ibn Taymiyyah maƙaryaci ne. Tawassali da annabi in kana shirkan aw bid'atan dalalan aw dalalin, idan tawassali da annabi bid'a ne ko shirka ne, fa hal yajhalu Umar mislu zalik? Sayyidina Umar zai jahilci irin wannan al'amari ko ba zai jahilta ba? Ba zai jahilta ba. Sayyidina Umar tunda bai jahilci cewa aje kan kabarin annabi ai tawassali da shi bai zama shirka ba, bai zama bid'a ba, Sayyidina Umar bai jahilci wannan abun ba. Ya aka Ibn Taymiyyah ya jahilci wannan abun? Wa in lam yuzkar ismul fa'ili, in ko ba ambaci sunan mutumin da ya je kan kabarin annabin ba, ko da an bar mu haka ba mu san cewa Bilal ne ba, afala yakfi anna Umar ya amaluhu ya alamuhu wa yaqbalu minhu zalika? Tunda Umar ya san wannan mutumin sannan ya karɓi dalili daga gare shi, shin bai ishe mu dalili ba wannan? Sai na Umar ya san mutumin, ya je gunsa, ya ba shi labari, ya karɓi maganan, ya yadda da abin, ko da ba ambaci sunan mutumin ba. Wa in lam yuzkar ismul fa'ili, afala yakfi anna Umara ya'lamuhu wa yaqbalu minhu zalika? Min khilali hadha na'lamu, daga cikin wannan dalilan za mu gane cewa anna qawla Ibn Taymiyyah lam yakun ahadun ya'ti ila qabrihi yashkul jadba, cewa Ibn Taymiyyah daga nan za mu gane zancensa cewa babu wanda ya je kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babu wanda ya je tawassali da shi ya kai masa kuka. Zamu gane cewa ashe daga nan Ibn Taymiyyah yayi ƙarya. Ashe an je, waye ya je? Bilal ibn Haris ya je. A wani zamani aka yi? A zamanin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya yi inkari? Bai yi inkari ba. Li'annahum fa'aluhu fi zamanin Umar, su sun aikata hakan sahabbai. Ibn Taymiyyah kuma ya ce walam yakun ahadun min as-sahaba, ba wani ɗaya daga cikin sahabbai da ya je. Wa anna Umara radiya bihi, Sayyidina Umar kuma ya yadda da abin da aka yi, bai inkari ba. Walam yunkiruhu ala al-fa'ili, Sayyidina Umar bai inkarin wanda ya aikata hakan ba, wanda ya je kan kabarin Annabi, Sayyidina Umar bai inkarin sa ba. Wa anna Umar radiya bihi, Sayyidina Umar alhali ma ya yadda da shi, ya yadda da abin da aka yi. Da bai yadda ba zai ce kar ka sake zuwa, zai ce ƙarya ne. Amma Sayyidina Umar ya yadda da shi. Walam yunkiruhu ala al-fa'ili, Sayyidina Umar bai inkarin wanda ya aikata hakan ba. Wa annahu mimman yuktada bihi fi nassi, Sayyidina Umar kuma yana ɗaya daga cikin wanda ya kamata a yi koyi da shi da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Wal adha, maganan da yafi wannan muni na Ibn Taymiyyah shine anna Ibn Taymiyyah fi kalamihi, lalle Ibn Taymiyyah a cikin zantuttukansa nasaba Umar lil biɗa, ya nasabta Sayyidina Umar da biɗa, biɗa ma al mazmuma, biɗa abun zargi. Ya zargi Sayyidina Umar da cewa Sayyidina Umar yayi biɗa, saboda ya ce ai daga cikin farkon maganansa Ibn Taymiyyah a cikin littafin nasa Qa'idatun Jalilatun fi Tawassul wal Wasila ya ce ai bal hadha min al bid'il mustahdasa, wannan zuwa kan kabarin Annabi biɗa ce kirkirarriya, sabon al'amari, allati lam yastahibbaha ahadun. To kaga a nan za mu gane cewa tunda Sayyidina Umar ya yadda da abun, kaga ya muzanta Sayyidina Umar da biɗa. Hadha min al-bid'il mustahdasa. Wa ankara kaunahu imaman yuktada bihi.
Kuma ya yi inkarin Sayyidina Umar, shi Ibn Taymiyyah ya yi inkarin Sayyidina Umar cewa jagora ne da ya kamata a yi koyi da shi, shi Sayyidina Umar. Ibn Taymiyyah ya yi inkarin Sayyidina Umar jagora ne da ya kamata a yi koyi da shi. Sayyidina Umar jagora ne, ɗaya ne daga cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah ya yi inkarinsa. Dan me yasa ya yi inkarin Sayyidina Umar? Saboda Sayyidina Umar ya yadda da abin da shi bai yadda da shi ba. Lam ya idh qal, a yayin da kuma Ibn Taymiyyah yake cewa lam yastahibbaha ahadun min a'immatil muslimin, babu wanda ya so hakan daga cikin jagororin musulunci. Sayyidina Umar jagora ne ko ba jagora ba ne? Jagora ne. Ibn Taymiyyah kuma ya ce lam yastahibbaha ahadun min a'immatil muslimin, babu wanda ya so zuwa kan kabarin Annabi ayi tawassali da shi daga cikin shugabannin musulmai. Gashi Sayyidina Umar ya so. Me a nan? Wa nasaba Umar wa Bilal bin Haris ila bid'atin dalala. Ya nasabta Sayyidina Umar da Bilal ya zuwa ga biɗa batacciya, kuma bai yadda da cewa Sayyidina Umar jagora ne ba. Shi Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce ai kwata-kwata zuwa kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce musulmai ma sun yi ittifaki cewa wannan abin biɗa ne, shirka ne. Wa kadhalika alal muslimina. Ibn Taymiyyah haka akan musulmai ya zargi musulman duniya da ya yi musu ƙarya, ya zarge su da cewa abin da ba su da niyya, ya zarge su da shi. Wannan aƙidan tasa har yanzu akan raudan Annabi haka ake gudanar da wannan aƙidar. Ba sa son a tsaya a yi tawassali da Annabi. Aƙidan Ibn Taymiyyah da shi suke amfani mutanen Saudiya har yanzu. Ibn Taymiyyah ya ce bal hiya bid'atun dalala bittifaqil muslimin. To su waye ne musulman da suka ittifaki? Tunda ya ce bittifaqil muslimin, sai ya kamata ya kawo musulman, ai wane ya wane an haɗu da shi, wane an haɗu da shi, duk bai kawo wannan ittifakin ba. To don haka Ibn Taymiyyah kha'in ne, kha'in ne, ba mutumin kirki ba ne, mutum ne wanda ya ha'inci addinin musulunci, mutum ne wanda kwata-kwata inda ana bin sa za a je a shiga rami ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai za ku bi su Yahud da Nasara. To Yahud da Nasara a wannan zamanin duk abin da suke na aika-aika a ƙarƙashin fatawan Ibn Taymiyyah suke yi, saboda su karan kansu ba su sassi komai ba ma musulmai ba, amma suna fakewa da aƙidun Ibn Taymiyyah sai su kai wa musulmai aika-aika. Don haka Ibn Taymiyyah nan, musamman mu mutanen Borno, ba wanda Ibn Taymiyyah ya cuce su irin mu, babu wanda ya cuce su irin mu. An zo da fatawarsa an ruguza Kanim, daular Kanim, an ruguza dukkan abubuwanmu na al'adu da na addininmu da na aqidanmu da na mazhabanmu na Imam Malik. Duk Ibn Taymiyyah da aqidansa aka zo aka rusa mu, aka kawo mana yaƙe-yaƙen da ba shi da tushe. To don haka ƴan uwa, a cikin waɗannan bayanai za mu gane cewa Ibn Taymiyyah ya yi inkarin aƙida ingantacciya da sahaba suke kai, ya ce wannan aƙidar ƙarya ne, ba a zuwa kan kabarin Annabi. Sannan ya yi wa sahabban Annabi ƙarya, ya ce kana ashabun nabi yubtaluna bi anwa'il balaya ba'da mautihi fataratun bil jazbi wa lam yakun ahadun minhum ya'ti ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam fa yaqulu nashku ilayka jadbar zaman. Yace babu sahabin da ya taba zuwa kan kabarin Annabi ya kai kukansa. Ga kuma hadisai daga almajiransa. Ibn Kasir a cikin Bidaya wa Nihaya ya kawo. Kaga ko Ibn Taymiyyah a nan maƙaryaci ne, kha'ini ne, mai munafurtan addinin musulunci ne. Sannan kuma ya ce bal hadha min al bid'il mustahdasa allati lam yastahibbaha ahadun min a'immatil muslimin fa hiya bid'atun wa hiya dalala bi ittifaqil muslimin. Kaga yayi wa musulmai ƙarya, yayi wa sahabbai ƙarya, yayi wa kuma dukkan a'imma jagororin addinin musulunci ƙarya. Wannan mutum ya kamata a bar hanyarsa, ba mutumin kirki ba ne. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin nan, koda suna cewa su Ahlus sunna ne, ba Ahlus sunna ba ne mabiyansa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya ɗaukaka addinin sa, ya karya kafirci da munafurci, Allah ya bawa ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya ɗauke mana wannan fitintunu gaba ɗaya, musamman ma daular Kanim. Allah ya cire wannan fatawa ta Ibn Taymiyyah a cikin daular Kanim. Allah ya bawa ƙasar mu zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa shugabannin ƙasar nan su fahimci wannan aqidar tasa ba aqida ne mai kyau ba. Fa jazakumullahu khaira jazaa wa aqulu fi qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa sa'ir jami'il muslimin innahu tawwabun jawadun karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.